Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙadangarin bariki kashi na ɗaya. Tsaye take a gaban madubi tsawon mintuna 20 tana kokawa da kallabi a kanta. Duk asanta da tsiya sai ya kafa a kanta yadda take son sa tamkar naɗin gwaggwaro. Muktar da ke tsaye a kanta riƙe da mukullin mota yana kaɗawa a hannunsa. Fuskarsa ɗauke da nishaɗi ya ce, "Kai baby, wannan ɗaurin kallabin fa ya ɗauru, raɗau. Anya ba zan buɗe miki shagon kwalliya da ɗaurin kallabi ba?" Libna ta yi saurin haɗa ido da shi ta cikin madubin da ke gabanta, ta yi wani fari da idanuwa ba tare da ta tanka ba. Wani irin shauƙinta ne ya ƙara kama shi, yana daga cikin abubuwan da suke ƙara narka masa da zuciyarsa a kanta. Ta yunƙura ta miƙe, ta saɓi handbag ɗinta da ke kan madubi ta rataya a hannunta, sannan ta ɗauki wayoyinta da ke kan madubi ta saka a jakar, ta nufi bakin gado. Ta ja wani ɗan yalolan mayafinta ta rataya a kafaɗa, ta jiyo tana kallonsa. Ta miƙa masa hannu tana masa wani irin shi'umin kallo. Ya yi wata irin dariya kalar tasa ta 'yan duniya yana faɗin, "Lubna kenan, cinnaka baka san na gida ba, carbi maganin arnan zamani, ɗawisu ko ba tsuntsaye naman ka sai sarki, ƙurungu mugun kifi, kada na ganin ka ya kwana da yunwa." Ya yi lashe moni ikon Allah. Ya riƙe hannunta sannan ya ce, "To yanzu me ya tukuici na akan wannan dawwammamen farin cikin da kika saka ni mara yankewa?" Lubna ta yi fari da idanuwanta sannan ta ce, "Haba Alhaji Muktar ɗina, ai kaya su suke sayar da kansu, ba wai kirarin ɗan talla ba." Ya ce, "Haka ne Lubna baby." Ya karkace ya zura hannu cikin aljihu yana lalubawa. Ta bi shi da harara tana gatsina masa hanci ba tare da ya san tana yi ba. A zahiri kuma kuranta shi take yi. Alhaji na Lubna, kyan faɗa a kwana ana yi. Malala kake makarar ƙirga, tuwon ƙaya miyar allura, yaro ya ci ko ya kwana da yunwa. Tana kaiwa ƙarshe ta yi masa gwalo haɗa da harara. Shi ko saunan sai faman washe baki yake, ya zaro 'yan dubu dubu ya ƙirga na 10,000 ya bata. Ta karɓa ta sa a jaka tana faɗin, "Yanzu na ji magana Alhaji, ka san ni sarai, kawai in ji dimis, don hannuwa masu miya su ake kaiwa langa." Ya kwashe da dariya yana faɗin, "Balbela kenan, ki bi raƙumi." Ta ce, "A'a, in dai bi shanu, idan na bi raƙumi me zan ce?" Suka ƙyalƙyale da dariya su duka. Lubna ta ce, "Kaga mu ware kawai, ka san zama guri ɗaya tsautsayi in ji kifi." Ya ce, "Haka ne gimbiyata." A tare suka jera suka fice a wata ƙaramar motarsa. Sai da ya harba motar saman titi ba tare da ya dube ta bai ce, "Ina muka yi?" A taƙaice ta ce da shi, "Gida." Bai sake magana ba suka hawa hanyar sabon layi. A daidai wani gida mai ɗan girma ginin ƙasa motar ta tsaya. Muktar ya kashe motar ya mai da hankalinsa akan Lubna. Ya ce da ita, "Lubna, don Allah ki saurare ni. Ban zo miki da wani zance ba illa na gaskiya da gaskiya. Na rantse miki zuciyata ta riga ta nutsa a duniyar shaharar ƙaunarki. Lubna wallahi son ki nake, so kuma irin na aure. Ki amince da soyayyata ta gaskiya don Allah. Ke ma kanki kin ga kin huta da wannan yawon dandin. Na miki alƙawari zan zame miki komai a rayuwa wallahi. Ba za ki yi da na sanin samuna a matsayin mijin aurenki ba." Tunda ya soma zancen idanuwan Lubna ke kansa, wani irin takaici da baƙin ciki suka turnike ta. Ta kafa wawa keken bakinsa idanu wanda yake cike tab da haƙora wara-wara. Ga wani gashin baki da gemu da ya ajiye sai ka ce rasitin gidan mai. Ba shi ya fi bata takaici a tattare da shi ba, illa hular da ya kifa wa kansa kamar an kifa gindin turmi. Lubna ta ja wani dogon tsaki wanda har sai da ya fito fili. Idan ban da bariki bariki ce, har wannan kucakin ya isa ta haɗa jiki da shi. Sauƙinta ma yana da ɗan tsafta, da ko kallo bai ishe ta ba. Bacin tana son kuɗi ma ai wallahi ba za ta iya kula shi ba. Don ko da suna cikin harkan ma bata yadda ya ɗosana mata wannan gahukan haƙoran a baki ba. Wasu 'yan daudi ne su biyu suka gifta su, suka shige cikin gidan suna faman rangaji suna yarfa hannuwa. Da sauri Lubna ta ɓalla murfin motar da take ciki, jikinta har rawa yake za ta fita. Muktar ya riƙe hannunta, ta jiyo da sauri tana kallon sa tamkar a ruɗe take. Ya ce da ita, "Ina za ki tafi kuma?" Ta sakar masa wani yaƙe ta ce, "Wani saƙo ne zan karɓo cikin gidan." Shi ma ya sakar mata wani malalacin murmushi tare da faɗin, "Lubna kenan, kar ki manta fa, ni ma ɗan bariki ne kamar ki. Kina tunanin ban harbo jirgin ki ba ne?" Lubna ta zaro ido cike da rashin damuwa ta ce, "Ka ji ka Alhaji da wani saɓo. Yo ina ruwan na zaune da gwalo? Kar ka manta duk dai barikin ce muke ciki. Kuma da kake zancen zaka aure ni. Ni ai tun ba yau ba na soke zancen aure a zuciyata. Tsakanina da namiji babu yarda babu kuma amana. Alhaji an sha ni na warke, don haka sai in ce ka yi gaggawar janye wannan mummunan ƙuduri naka, don ni a yanzu namiji ba komai ba ne a wurina illa maganin matsalolin rayuwata. Idan ka ganni tare da ɗa namiji, To lallai tabbata wata matsala ce ta sha min kai. Da zarar na magance matsalar kuwa, to sai na wance kalar da shi. Ka yi haƙuri don Allah idan zuciyarka ta soso. Ta yi murmushi mai cike da bariki kala-kala ta fice hankalinta a kwance. Alhaji Muktar ya bi ta da kallon takaici har ta faɗa gidan ƙasan. Da waƙa ta shiga cikin gidan tana wani irin rangaji tamkar wadda aka yi wa wani albishir. Ɗaya daga cikin 'yan daudin ya dubi ɗayan ya ce, "Kai Allah sarkin daɗi, in ji ɓarawon takanɗa, a hayye nanaye. To idan wata tsiyar ce da ke, ai sai a biya kuɗin haya ba sai kin kwana a bayan wani ƙato ba ko sisi ba." Ɗayan ya ce, Haka fa, faɗa mata dai anti." Libna ta yi farfar da ido, ta riƙe ƙugu tana musu kallon indo ina a'i. Sannan ta ce, "Haba yaya, ai sanin kanki ne, kaza tara ta isa ta layya, sai dai in fata ake so. Ni Libna sukari ce, ban yi farin banza ba, kuma duk riƙar ƙadangare bai isa ya zama kada ba, a ƙadangaren nan nasa dai zai tsaya. Kuma ko buri ya karye ya hau rumbu, yanda kuke mazanku haka har abada za ku zauna a mazanku." Ta buɗe jakarta ta ciro 10,000 da Alhaji Muktar ya bata ta cilla musu suka cafe. Ɗayan ya ƙirga 10,000 cif cif suka rafka guda tare. Sannan wanda ta kira da yaya ya ce, "Wallahi za mu gargaɗe ki a karo na ƙarshe, kar ki kuskura ki ƙara kiran mu da maza, don yanda kike jin kanki mace, mu ma haka muke jin kanmu, in ba haka ba kuwa, to kaza za ta tono wuƙar yanka ta." Libna ta dube su, "Wannan ne kuma duk ku biyan banga wanda ya isa ba, domin a saman tafin hannuna kuke, saboda kotun ku ya san shurin da yake yi wa kashi." Ta juya tana kallon matan gidan waɗanda suka yi layi kamar masu amsar sadaka. Ta yi murmushi sannan ta ce, "Bariki jirgin kwali, kowa ya hauka sai ya yi asara, in bai yi ta mutunci ba ya yi ta rai. Bariki gidan 'yan iska, kowa ya shige ki ya kai kwano, ka shigo da riga 10 ka zo fita riga ɗaya ta gagare ka, shaiɗan uban shagalallu, in ya ga matan bariki sai ya kauce, shegiya duniya, kaza da dress." Ta yi murmushi ta wuce ɗakinsu, babu dai wanda ya tanka mata, don sun san halinta sosai, babu mai iya ja da ita duk gidan. Libna ta faɗa kan katifa ta wurga jakarta can gefe, ta dubi goggo wadda ke zaune saman kujera 'yar tsugunne. Ta tisar sho a gaba tana sanwa. Libna ta zame ɗan kwalinta ta wurga ta soma fifita da mafici saboda zafin da ke akwai cikin ɗakin. Ta ce da ita, "Me kike dafawa ne goggo? Don yunwa nake ji." Goggo Binta ta ce, "Taliya ce, yanzun nan za ta sulalu." Libna ta koma ta kwanta tana faɗin, "Yunwa ce kawai ke kwakwalata, ba mu tsaya mun ci abinci ba da na fita."
Wayar da ke cikin jakarta ta soma ruri, ta miƙa hannunta ta janyo jakar ta zuge ta ciro wayar, ƙatuwar gaske mai babban sikirin, ta zana ɗan yatsanta a saman gilas ɗin wayar sannan ta kara a kunnenta. "Hello? Yallaɓai, da girman kujerarka." Ta ɗan yi jim tana saurara sannan ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙyaƙyatawa, sannan ta ce, "Ai min haƙuri yallaɓai, kana ina yanzu in same ka?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "To ba ni minti 5 yanzun nan zaka gani." Ta kashe wayar sannan ta miƙe da sauri ta ja kallabinta ta ɗaura daga tsaye. Ta figi mayafinta da jakarta ta dubi goggo Binta ta ce, "Zan wuce goggo, sai na dawo." Dattijuwar ta dube ta ta ce, "A'a, babu wani abu ne?" Libna ta yamutsa baki ta ce, "Duka fa dama 10,000 ce kuma na ba wa'annan masifaffun, bari sai na dawo." Goggo ta ce, "To, a da lafiya." Libna ta sa kai ta fice, ta raba 'yan gidan nasu inda ake ta hayaniyar biyan kuɗin haya, ta fice daga gidan abinta.
Gidan jahannama ƙaton gida ne mai ɗauke da ɗakuna sun kai 10. Gida ne mazaunin matan bariki, duk wadda ka gani a gidan to 'yar zaman kanta ce. Libna tana daga cikin 'yan barikin da ke zaune a gidan, ita da mahaifiyarta. Libna gogaggiyar 'yar bariki ce wadda ta amsa sunanta. Bariki take bugawa har international. Ta yi suna sosai a garuruwa da dama. Ta samu kan maza tana gwara su san ranta. Ko menene sirrin Libna? Bari mu bi ta mu ji. Libna da Zina suna tsaye saman titin GRA da alama suna jiran mai adaidaita sahu ne. Libna tana sanye da wani farin yadi mai rawa-rawa. Ɗinkin ya kama jikinta matuƙa, siket ɗin ya matse cinyoyinta da kwankwasanta, sai ka rantse da Allah idan ta yi wani ƙwaƙƙwaran motsi zai yage. Rigar daidai ƙugunta ta tsaya, ko yaya ta yi motsi sai cibiyarta ta bayyana. Kan nan kuwa ya sha gashin doki, ta yafa ƙaramin gyale wanda ya tsaya iya wuya, ilahirin rabin ƙirjinta a waje yake, saura ƙiris mamanta ya fito waje. Bakinta cike da cingam tana faman tauna tana hura ƙwai, takalmin ƙafarta mai tsini ne sosai, kala ɗaya da jakar da ke rataye a saman kafaɗarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar kyakkyawa ce sosai. Zina kuwa atamfa ce aka yi mata riga da siket, aka tsaga tsakiyar siket ɗin aka kawo shi har wucewar gwiwa. Hakan ya sa idan tana tafiya kana gano cinyoyinta. Rigar 'yar ƙarama ce mai yankakken hannu.
Ta naɗa gyale ƙarami a kanta, ita ma takalminta mai tsini ne. Zina ma kyakkyawa ce, doguwa kamar Lubna, sai dai ta fi Lubna jiki. Ita ga tsawo ga kauri, saɓanin Lubna wacce take siririya, amma ba can ba domin tana da sura cikakkiya. Zina ta dubi Lubna ta ce, "Ƙawa, wai yau ko mun yi nauyin kasuwa ne?" Lubna ta ce, "Wallahi ni har na so jin bacci ma." Zina ta ce, "To idan hagu ta ƙi, me zai hana a koma dama?" Lubna ta yi sauri ta kalle ta, suka ƙyalƙyale da dariya tare da tafawa. Sai dai lokaci guda suka gimtse dariyar tasu saboda tsayawar wasu samari a kan mashin jincen wanda ake a caɓa da shi. Duk ya sha jiki sai kukan tsufa yake. Lubna ta dubi yaran ta ce, "Ya dai?" Mai tuƙin mashin ɗin ya ce, "Ko muka gani muka tsaya." "To a yi yaya kenan?" cewar Lubna. Yaron da ke jan mashin ɗin ya ƙara dubanta. "A'a, ba kayan saidawa ba ne? Ku zo mu je kawai, kun saida." Lubna ta yi wani takaitaccen murmushi kana ta ce, "Sana'ar me kuke yi? Aikin gwamnati ko kasuwanci ko 'yan makaranta ne?" Wanda ke bayan mashin ɗin ya ce, "'Yan kasuwa ne." Lubna ta dube shi, "Babanku ne ya buɗe muku ko ubangida gare ku?" Na bayan ya dubi wanda ke jan mashin ɗin sannan ya ce, "Ubangida gare mu." Lubna ta ce da shi, "To ka koma ka je ka turo ubangidan naka, shine daidai mu ba ku ba, kun ji?" Dan Lubna ba waina ba ce, balantana yaro ya kuka ubansa ya sai masa. Yaro, a je ai karatu shine kawai abin da zai fishe ka, amma wannan harka ba taku ba ce, ku je ku turo manyanku. Na gaban mashin ɗin ya zabura, "Wa ya faɗa miki mu yara ne? Babu wacce za a bani a cikin ku bata samu ciki ba, muna da kuɗi, ko nawa kuke buƙata za mu baku." Jin an yi maganar kuɗi, Zina sai ta yi wuruf ta faɗo gaba. "To za ku iya bada 10,000 goma?" Ɗayan ya kalli ɗayan suka tuntsire da dariya. Na bayan ya ce, "Dan ma 10,000 za mu bada 15." Zina ta dubi Lubna ta ce, "Ƙawa, zo mu je kawai, akwai kuɗi a gurin yaran nan." Amma ita Lubna gaba ɗaya hankalinta baya kansu, yana kan wata mota da ta zo wucewa. Ta dubi Zina ta ce, "Ke, duba mini can kamar Bello." Zina ta bi motar da take nuna mata da kallo, baƙa sabuwa dal Focus, da ganin motar mai tsada ce. Motar na tsayawa wata farar mace ta fito daga cikin motar tare da mai gidanta. Aƙalla shekarun matar ba su wuce 35 ba. Mijin ya fito yana rungume da bebi ɗinsa a kafaɗa. Sai da ya sumbaci yarinya sannan ya miƙa mata ita. Suna wani irin murmushi. Da ganin ma'auratar suna ƙaunar junansu, ga su kyawawan gaske. Hasken fata kawai matar za ta nuna wa mijin saboda shi black man ne. Sai da ya ga kulewar matar tasa wadda ta sha ado irin na ƙasaitattun mata sannan ya faɗa motar tasa. Zina ta dubi Lubna. "Shi ne Lubna, mutumin ki ne wallahi." Lubna ta ja wani numfashi, bugun zuciyarta ya tsananta har ta ji tana neman faɗuwa. Ganin shi ya haifar mata da wata irin matsananciyar fargaba da bugun zuciya. Zina ta lura sosai da halin da Lubna ta shiga, don haka ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki nutsi Lubna, wannan ita ce damar ki, ki yi amfani da ita tun kafin ta kubce miki. Je ki Lubna, yi sauri ki je." Lubna ta ji Zina ta ƙara mata ƙarfin gwiwa, ta danne fargabar da ta bujiro mata ta nufi gurin motar. Ɗaya saurayin ya ce, "A'a, ya kuma haka zaki tura ta ta tafi?" Zina ta bi su da wani shi'umin kallo ta ce, "Sawun giwa ne ya danna na raƙumi, idan kun shirya mu je kawai sai ta same mu. Kin tabbata?" Wanda ke jan mashin ɗin ya tambaye ta. Ta dube shi, "Idan na yi maka ƙarya nawa zaka biya ni?" Ya yi dariya ya ce, "Yi haƙuri, bari Salisu ya sauka, sai ki hau mashin ɗina, shi kuma ya hau ɗan acaɓa ya same mu." Ta ce, "To babu damuwa." Wanda aka kira Salisu ya sauka ta hau mashin ɗin suka tafi suka bar shi yana jiran mai acaɓa. Tamkar daga sama ya ji an buɗe murfin mota, ya mai da kallonsa a kan mai shigowar. Lubna ta sakar masa wani shi'umin murmushi, ta zauna akan kujerar mai zaman banza ta mai da murfin ƙofar ta rufe. Ya dinga binta da wani irin kallo mai cike da mamaki da firgici. Ta kashe mishi ido sannan ta ce, "Na san kallon da kake min cike da firgici tamkar wadda ta faɗo daga sama bai wuce ganin bazatan da ka yi min ba ko?" Ya girgiza mata kai babu alamar fara'a a fuskar sa ya ce, "Ki yi haƙuri don Allah, ki fitar min daga mota saboda tare da iyalina nake." Lubna ta ja wani muskilin murmushi tana wasa da idanuwanta ta ce, "Ai ko kaɗan babu ruwana da wace irin mace kake tare da ita, ko da kuwa mahaifiyarka ce Bello. Tabbas na yi rashin da ya cancanta a zo a min jaje. Me yasa ka zaɓi rabuwa da ni a lokacin da ka tabbatar ina buƙatar ka a tare da ni? Bello, me yasa na baka amana ka ce?" Ta girgiza kai cikin wata irin kasalalliyar murya mai ɗauke da salon sace zuciya ta ce, "Har yau ciwon da ka ji wa zuciyata bai warke ba Bello. Dube ni, dube ni in ga kalar idon da zaka dube ni da shi." Kallon ta yayi ido cikin ido wanda hakan ya haifar mishi da wata irin bugawar zuciya mai tsanani. Yaushe Lubna ta koma haka? Yaushe ta zama haka? ‘Yan rabuwar da suka yi ta ɗan lokaci ƙalilan? Lubnan da ya sani ba gidajiya ‘yar ƙauye ita ce yau ta zama haka? Lubna ta janye idanuwanta tana wani murmushin samun nasara. Ya kira sunanta a sanyaye tare da faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri."
Yanzu ki bani lambar wayarki, insha Allah zan kira ki mu yi magana. Lubna ta yi ajiyar zuciya ta ce, to, sai ka saka 08092. Ta faɗa masa ya rubuta, ya ce to ki je kawai zan same ki a gida. Lubna ta dube shi, wa, aha ba tsohon ɗan bariki. Ai Lubunan da ka sani da ba ita bace yanzu. Don kuwa ta yanzu ta girmewa barikin da yake kanka Bello. Mu je dai ka kai ni har ƙofar gida. Yayi saurin ɗagowa ya dube ta. Waye zai kai ki ƙofar gidan? Ta kalle shi, kai ɗin. Ya ce a'a, haba Lubna, kar mi haka da ke. Na faɗa miki tare nake da matata, kuma wallahi shegen kishi ne da ita. Lubna ta taɓe baki tare da faɗin, ashe kuwa yau zai kashe ta. Bello ya sake dubanta, kar ki min haka mana dan Allah Lubna. Ya damƙo kuɗi masu yawa ya miƙa mata, karɓi wannan ki hau keke napep. Lubna ta karɓi kuɗin tana ƙirgawa, 5,000 ne. Wannan sun yi kaɗan, in har ba ka son auren ka ya mutu yau sai ka ƙaro kamar su. Bello ya maraice, wallahi abin da ya rage kenan a cikin aljihuna. Ki min uzuri mana, na miki alƙawari wallahi zan cika miki. Ba ga lambar waya. Daga ita har shi suka bi ƙofar da kallo, matarsa ce ta buɗe ƙofar ita da wata a bayanta. Kyam ta tsaya suna kallon kallo tsakaninta da Lubna. Kai da ganin yadda idanuwan Bello suka yo waje, kai ka san ba ƙaramin lugudan tashin hankali ba ne ake kaɗawa a ƙirjinsa. Lubna ta fito daga mota ta ce, to, Bello ka cika alƙawari fa. Ka same ni a hotel ɗin Joy wanda ke saman titin Low Cost, ɗaki mai lamba 12, sai na ji ka. Bello saboda tsananin razana bai iya cewa uffan ba. Lubna ta gifta ta gaban matar za ta wuce, amma matar tasa ta sa hannu ta finciko ta cikin ƙunar zuciya ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari har sau biyu. Bello ya buɗe motar ya fito jikinsa har tsuma yake tamkar zai kifai a ƙasa saboda tsananin tashin hankali. Lubna ta dafe kunci tana karkaɗa harshe. La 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 la, ni kika mara? Cikin ɗaga murya matar ta ce an mare ki ɗin, jaka akuya, ko za ki rama ne? Lubna ta ja wani ƙasaitaccen murmushi cikin nutsuwa ta ce, ko kaɗan, saboda idan kare ya so mu haushi bai kamata mutum ya biye masa ba. Matar ta ce, ke gafara can, yo akwai karyar da ta wuce ki? Akuya mai kwangilar jikinta a gurin kowane bunsuru? To kuwa yau sai kin yi ɗakin sanin sanin mijina. Wallahi tun wuri hawainiya ki ta kiyayi ramata. Lubna ta kalle ta. Lallai fa, ai ni ban kiyayi zogale ba, balantana kuma rama. Ɗaya matar wadda ke gefe da alama ta yi mata rakiya ne ta karɓe faɗan cikin takaici. To gwale gwaji, ƙazama uwar ragije-ragije, karyan maza mara asali. Kin ƙyalla idan naki a kansa ne? Ai na san dukkanin tarihinki. To wallahi ki sani, ƙaryar ƙasa malamin duba ya dubo ranar mutuwarsa. Wannan linzamin ya fi ƙarfin bakin kaza. Lubna ta sake dubansa tana murmushi. Lallai, ai kuwa wannan linzamin shine daidai bakin kazar da girman jikinta ya zarta na raƙumi. Sai wani hayagaga kuke akan miji miji miji. Wai ina abin yake ne maye ya ci jariri. Nan ina mijin da har za ku rinƙa tada jijiyoyin wuya a kansa. Bello wanda gidan bariki ya zame masa tamkar ɗakin bauta, wanda ya mai da karuwa wata sinadarin da ke armasa rayuwarsa, wanda ya ɗauki ɓata 'ya'yan jama'a tamkar saka riga da cirewa? Ke malama, mijinki ba kowa ba ne face wanda ya jefa rayuwata a halaka, ya keta mini rigar mutunci. Mijinki shine sanadiyar shigata wannan halin da nake ciki. Wallahi tallahi, idan kika kuskura kika hargitsa min lissafi, ni kuma sai na mayar da ke abin kwatance. Da kike gani na yar haka, wallahi ba ni da kyau, ba ni da daɗi. Kin ga tafiyata. Ta raba su ta wuce abinta ta bar su sake da baki. Bello kuwa sai faman gumi yake. A hanya Lubna dariya take ta faman kyalkyalawa tana tafi haddasa hawaye. Yau dai zuciyarta ta yi fari, ko banza shi ma ta ɗana mishi tarko mai wuya cirewa. Ta ja ƙwafa, mugu, kaɗan ka gani, yanda ka sa na zubar da hawaye, kai ma sai ka koka da hawayenka. Ba dai ni ba ce? Ta sake bushewa da wata dariya. Yarima na zaune a saman kujerar sarauta, ya jingina tamkar wanda yake kan gado. Gabansa wani ɗan ƙaramin tebur ne na gilas, an ɗora ƙaton kwalin lemu a sama, sai kwaf na gilas a gefe, wanda aka cika shi da lemo duk yayi raɓa domin sanyi. Idanuwansa a lumshe suke tamkar mai nazarin wani abu. Yanayin fuskarsa ya nuna alamun damuwa ƙarara. Bai ji tahowarta ba sai ƙamshin turarenta ne kawai ya yi masa sallama. Ya buɗe idanuwansa a sannu a hankali yana ƙare mata kallo, sannan ya maida idanuwansa ya lumshe. Wai me kake nufi ne Yarima? Na yi nan kayi nan. Ya buɗe idanuwan nasa a hankali waɗanda suka kaɗa suka koma launin ja, muryar shi ƙasa-ƙasa sai ka ce yana raɗa ya ce, wurin me kenan? Na rage ki da wani abu ne? Ta dube shi, amma sau nawa yau nake faɗa maka bikin sis, na kuma faɗa maka an fito da anko, amma ko kula ni baka yi ba. Ya miƙe a hankali ya zaro wallet a aljihunsa ya buɗe, ya zaro rafa 'yan dubu-dubu sun kai kimanin 50,000. Ya raba biyu ya ajiye mata rabi a kan teburin da ke gabansa, ya ɗauki kwaf ɗin da ke cike da lemo ya wuce abinsa ba tare da ya ce mata ƙala ba.
Ta bi shi da wani kallo mai cike da takaici, kamar ta bi shi ta ɗuma mishi dundu, amma babu dama. Ta sa hannu ta ɗauki kuɗin tana faɗin, "Oho dai, ka ji da shi, ni dai tunda ka bani abin da nake buƙata, matsala ta rage taka. A yi mutum kullum fuska a tamke sai ka ce wanda aka aiko masa uwarsa ta mutu? Amma idan buƙatar ka ta motsa ka hana mutum bacci? To fishi sai dai kai ta yi, ni ma na samu na huta." Ta murguɗa baki tamkar yana gabanta, sannan ta wuce abinta. Yau gidan da masifa aka tashi, ‘yar turke-turke kawai ake yi, wance ta ce kaza, wance ta ce kaza. Daga ƙarshe ma sai da aka dambace har da fasawa wata kai. Shi yasa Lubna ta sa kai ta bar musu gidan saboda ba ta son hayaniya. Duk irin waɗannan 'yan gulmace-gulmacen ba damunta suka yi ba, don haka ba a taɓa samunta a ciki. Bello ya fito daga lafiyayyen motarsa yana sanye da wani lallausan boyel milk color, sai ƙyalli yake yana ɗaukar ido, sai ƙamshin turaren bibi ke tashi a jikinsa, ya sa kai zuwa cikin gidan. Suna zazzaune a tsakar gida an ci diresin sai ka ce masu gasar kwalliya. Wasu sun fita gurin bariki, wasu kuma suna ɗakunansu suna sha'aninsu. Bello ya sallama a lokacin da ya shiga cikin gidan. Duka suka bi shi da namujiya. Kan ya ankara mai gyara ɗan kwali na yi, mai gyara zaman riga na yi, mai canza magana ma na yi. Sai da ya ƙare masa kallo, sannan ya dawo da nutsuwar shi. Cikin gogewa da duniya ya soma magana. Da Allah nan ne gidan uwar shagalallu? Wata jibgegiyar mace da ke zaune saman buhu ana mata kitso, shegen kan nata kamar hammata ɗan iska ta ce, "Gani nan, ni ce nan uwar shagalallu. Duk macen da ka gani a gidan nan zuwa ta yi ta same ni. Ina da wadataccen ɗaki da ba za ka takura ba. Idan kuma za ka sama mana wani wurin ne wanda ya fi wannan, to wuni 5,000 ne, kwana kuma 7,000. Amma idan muka daidaita har sauƙi zan iya maka." Ikon Allah, Bello ya faɗa a zuciyarsa. Ita kuma wannan haka take, ina ruwan ba jira. Ya yi murmushi sannan ya ce, "Dama aiko ni aka yi gurin Lubna, aka ce da na ce gidan uwar shagalallu za a kawo ni." Ɗauke kanta ta yi tare da watsa masa harara. Haka sauran matan ma kowace ta dinga jifan shi da harara. Wata daga cikinsu ta ce, "Malam, Lubna ba lalle ba ne idan ta dawo ta gaji ta saurare ka. Ka dai duba a cikinmu ka zaɓi duk wacce ta yi maka. Dan Lubna ba ta keɓewa a gida sai dai a waje, saboda ɗakin da suke ita da mahaifiyarta ne. Mu kuma nan duk wadda ka gani ta yi maka akwai ɗaki, akwai lafiyayyar katifa mai laushi da zanin gado mai kyau kuma akan kuɗi ƙalilan." Bello ya ce, "Ba ku fahimce ni ba, ni ma aiko ni aka yi." Ta dube shi a yatsine ta ce, "To ba ta nan, sai ka zauna ka jira ta dawo." Ya ce, "Oke, ba damuwa, bari na je na jira ta a waje." Babu wacce ta tanka masa, sai ma suka bi shi da tsaki. Shi dai ya fice abinsa don ya tabbatar waɗannan a barikin ma riƙaƙƙun ƙadangaru ne waɗanda duniya ta fara juyawa baya, barikin ma ba ta yayin su. Yana fitowa ya karo da Lubna an ajiye ta a cikin wata ƙaramar mota, hannayenta riƙe da ledoji. Ta dube shi ta sakar mishi wani kyakkyawan murmushi har sai da siririyar wushiryarta ta bayyana tare da faɗin, "Bello, sannu da zuwa, kai ne haka kamar daga sama?" Shi ma ya kalle ta yana faɗin, "To ya na iya Lubna, maso ɗan tsuntsu ai shi ke binsa da jifa." Lubna ta sake kallon shi, "Aiko in har ka bari san ɗan tsuntsun nan ya kama ka, to ka sha wahala. Don wallahi wannan tsuntsun tuni ya rufe littafin soyayya. Maza ba ku da alƙawari, ba ku da amana. Ni babu namijin da zan ƙara ba amana ballantana ya ci. Da ma dai ka faɗi wata buƙatar Bello ba wannan ba." Bello ya jingina da motarsa ya harɗe hannuwansa a ƙirjinsa yana ƙarewa surar ta kallo. French lace ne a jikinta, ɗinkin riga da siket sun matuƙar kama jikinta. Siket ɗin ya matse cinyoyinta da kwankwasanta, ya kuma buɗe daga ƙasa. Rigar kuma an mata ɗinki mai gidan bireziya, ta bi jikinta, ta kwanta a ɗamammen cikinta, tana da dogon hannu. Ɗaurin ɗan kwalinta irin na 'yan matan zamani ne wanda ya sha a cuci maza a ciki. Ta zubo da gashin doki a gaban fuskarta wanda aka yi mata manyan kalaba ta sako har kan ƙirjinta. Mayafinta mai girma ne yau, don har yana jan ƙasa, kashka amma babban. Ga takalmin ƙafarta mai tsini kalar gyalen da ta yafa, sun yi matuƙar mata kyau kasancewar ta farar fata. Duk da dai hasken ba nata ba ne, mai take gogawa. Shi kanshi Bello a lokacin da ya santa baƙa ce, baƙin mai ɗan haske, amma gashi yanzu ta koma fara tas har wani yalo yalo take yi, kuma farin ya ƙara mata kyau sosai. Lubna ta katse mai tunanin da yake yi ta hanyar faɗin, "Ni ka tsare ni da idanu, to bari na je na aje ledojin nan na fito." Sai a lokacin ya dawo cikin hayyacinsa tare da faɗin, "Oke, to babu damuwa." Ta juya ta nufi cikin gidan, bata jima ba ta dawo, yana cikin motarsa a wannan karan, don haka ta buɗe motar ta shiga ta zauna a gefe. Ta dube shi ta ce, "Za mu fita ne?" Ya ce, "Idan babu damuwa ba." Ta girgiza kai ta ce, "Ko ɗaya, muna iya tafiya, kwana ne ko kuma wuni?" Bello ya kafe ta da ido da mamaki a fuskarsa ya ce, "Wai Lubna da na sani mai tsananin kunya da kawaici ita ce ta dawo haka?" Lubna ta ce, "To tunda an jaza mata, ai ta ma wuce haka, ka bani amsar tambaya ta kawai." Bello ya maida dubansa a gaban mota yana kallon hanya sannan ya ce, "Ba za mu wuce awa 2 ba." Ta ce, "To 10,000 ne, kwana kuma 20,000.
Iya kuɗinka iya shagalinka, barikinka aljihunka. Bello ya fashe da dariya kafin ya ce, kai, yau ne na ga abin da ya bani mamaki. Lubuna ganinki nake kamar baki ba. Ta kalle shi, ai ko dai ni ce. Ta miƙa mishi hannu tare da faɗin ji ɗumin su tun a nan. Shi ma ya sake dubanta yana faɗin, haba Lubuna, aikin san bani da matsala akan kuɗi. Lubuna ta ɗan muskuta sannan ta ce, Bello, ko kaɗan ban haɗa kuɗi da komai ba, ai wancan sanin da na maka sani ne na da, yanzu kuma sani ne sabo, don haka ba ni na riƙe. To, abokan hira, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kun dai ji halin da Lubuna take ciki, kuma ga dukkan alamu wannan ba shine rayuwarta a baya ba. Ko menene dalilin shigarta wannan rayuwa? Ku kasance da ni a cikin wannan labari. Ga mai gyara, shawara ko wani ƙorafi, har kullum ƙofa a buɗe take. Kuma ina matuƙar godiya da irin goyon baya da kuke bani wajen sharing da like da kuma comment. Ku ci gaba da yin subscribing. Na gode sosai. Taku har kullum abokiyar hira.